إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan darasi na Zadul Muslima, darasinmu na 8 kenan ko? Yau 12 ne ko 11? Yana je muhadara na ce 10, wani ya ce mun 11, kun tuna ko? Nawa ne yau? To, 11 ne na sarkin musulmi ba. 12, to ni shi nake kai. Ina je lahira ya fi mun saukin hujja. Kun gane? Yawwa. Sha nawa kuka ce? 12, 11. 12 ko 11 ga watan Shawwal, shekara 1400 da nawa da 40. Jiya mun tike babi na 24, kamar ƙarshen shi muka tsaya, za mu tashi na 25, birrul walidain. Babin da zai magana kan birrul walidain. Aya kuri kilo ba za mu yi karatun da yawa ba sosai. Na da uzuri mai ƙarfi, amma insha Allah gobe dai za mu kammala karatun bi idnillah. Amin. Malai ce wannan babi na 25, kuna nan barin ko? Yan zai magana akan birrul walidain. Albirru shine nagarta, duk wani abu da mutum zai a ce yayi nagarta. Laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. To yi ma iyaye nagarta, abin da za su ce Allah san barka. Hadisi na farko mala ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, an karbo daga Abi Hurairah Allah ya kare da a gare shi yake cewa ja'a rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Faqala, sai wannan mutumin da ya zo sai yake cewa ya rasulallahi, ya jakadar Allah, man wane ne a haƙƙun nasi mafi cancanta a cikin mutane bi husni sahabati, akan in kyautata masa a zamantakewa ko tarayya na da shi? Wane ne ya fi kamata in kyautata ma matuka makura fiye da kowa a cikin waɗanda nake tarayya da su? Ƙala, sai ce da shi ummak, ai mahaifiyarka ita ce wannan, ita ce wanda ya kamata ka kyautata ma fiye da kowa. Ƙala, sai shi mai tambaya ƙara cewa summa man, to sai wane ya manza Allah, tabbas ita zan tsaya in yi nata, to bayan ita fa? Ƙala ummu, sai ce ita ce dai ta biyu. Inda kana tunanin kana da 100,000 ne, kana tunanin ka raba gida 3 ko gida 4, ba 25,000 kenan ba? Ce waye zan kyautata ma? Ce mahaifiyanka. A ranka sai ka ce to yanzu ta ci 25,000, kila ka cire 100,000 za ka yi kyauta ko? Sai ka ce, ya ce wa zan kyautata ma? Sai ce mahaifiyarka. Sai ka ce to yan ta ci nawa? 25,000. Kala na biyu da ya tambaye shi ce ummuka ta ci nawa? 50. Kala sai ce summa man, to kuma sai wane? Yanzu waye kuma ya fi cancanta? Kala ummu, sai ce mahaifiyarka ne, ta ci kashi 75 cikin 100. Kala summa man, sai ce sai wane? Sai ce summa abu. Kala summa man ko? Sai wane? Kala summa, kala abuka, sai ce to mahaifinka kuma shike da 1/4 a cikin kyautatawa. A dalilin a fili yake ko? Da kai duk ɗawainiyarka ba ta kashe kuɗi da ɗan wahalhalu ba. Su ko bayan kuɗin kuma har rayuwarsu na cikin hatsari kafin ka zo duniya. Wata za a ce daga haihuwan wane shi kenan ta samu hawan jini. Wata ma daga haihuwan wane sai a ce ba za ta ƙara haihuwa ba, sai dai ta haƙura, in ba haka ba rayuwar sai ya salwanta. Wani ma sanadiyar ka za a ce cire ciki haramun ne, amma ita dole a cire wannan dan da yiwuwar za ta mutu ko ɗan can zai mutu in ba a yi kaza ba. Ko a nan ya isa ko? To, mu dai namu suna cikin kabari. Allah ka gafarta musu. Ina jimamin rashin mahaifiyata a yanzu wallahi. A ba komai. Allah ya fi mu hikima.
Wanda ya san mahaifiyarsa na raye, wallahi ƙofar aljannan shi na buɗe. Ya rage miki. Ƙofar aljannar ki tana buɗe ga da wannan hadisi. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito. Hadisi na biyu ƙarƙashin sa ya ce an Mughira bin Shu'ba, an karbo hadisi daga Mughira dan Shu'ba, an Nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, kala yake cewa inna Allah harrama alaikum huquqal ummahat. Allahu akbar. Kun ga ma bai ce abuwain ba. Inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, inna inna harful litawkid, tabbas ba da wasa ni annabi nake gaya muku ba, tabbaci ne Allah madaukakin sarki ya haramta muku huquqal ummahat, saba ma mahaifiya, saba ma mahaifiya. Wani abokin mu matan shi ta kaura mahaifiyarsa da mari. Wallahi ya za a iya ce kawai zai kama musu gida ne, kowa ta zauna gidanta daban. Na? Bardan ku? A'a, to ai shi shigowa zai kai tsaye, babba ne ai. Abin da ya faru kenan. Sai shi kawai abin da zai raba musu gida ne. Gare rayuwar na hanzu lalacewa take. Allah ya tsare. An gane ko? A nan annan sulasula ya faɗi saba ma mahaifiya, amma ita kaɗai ne hana saba mata? Ba ita kaɗai ba ne, amma saboda girman haƙƙinta sai an bace ta ita kaɗai don ta wadatar da uba. A gara haka kan babu ko? Haƙuri za ku yi, wata rana sai labari. Fuska ta ma ba ku gani, kabari ya ci. An huta. Hadisi na uku, Maliki an abi Usaid Malik bin Rabi'a as-Sa'idi. An gama. An gama shine nace da ya ce uqal ummahat, saba ma uwaye mata, sai nace ya wadatar ga faɗin namiji. Saboda da abin da wani janibi yafi ƙarfi, ko da akwai kishiyan san an faɗi mafi ƙarfin yana wadatarwa. Ba ku ga duk taron ku nan yanzu da wani zai shigo ba zai ce ku mata gashi ku kuka fi yawa, mu maza ba mu da yawa sosai. Ba za a ce antum ba, ba za a ce antunna ba. Ko yaro ne na goye yake bayan ki ya rusa ku. Kun fahimci magana? Yanzu duk kuna nan sai akwai wani yaro namiji goye a baya, shikenan da abin nan din maza da za a kira ku ko kun kai ne ne. Da ba taron biki ba ne. Hadisi na uku, Malik ana bi Usaid, kin gane fasarar ku? Wanda ta ce an gama wancan ta gane fasarar na biyu? Yawwa. Malik ana bi Usaidin Malik bin Rabi'a As-Sa'idi. Qala yake cewa bainama nahnu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, muna tare da manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi, id ja'ahu rajulun, kwatsam sai ga wani mutum ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min Bani Salama. Wannan mutum yana cikin kabilan Bani Salama. Faqala, sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ya manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi, hal baqiya min birri abuwayya shay'un, shin akwai wani abu da ya saura na biyayya ga iyayena biyu, a birruhuma bihi, wanda ya kamata in musu nagarta da biyayya da shi ba'da mautihi ma bayan sun mutu? Ma'ana kila iyayensa sun rasu duka. Sai zo ya ce to yanzu yana jimami. Kun san akwai wani abu ɗaya, duk yanda kake kyautata ma iyayenka da duk yanda su ma faɗa ka ji ba daɗi wani lokacin, ran da ba su sai kaga kan baka taɓa musu wani abu ba. In dai kai mutumin kirki ne, wallahi sai kai ta nadaman ina ma ina ma ina ma ina ma. Kuma duk yanda ka kyautata su ta alama albarka su ta kaza, amma kuma kai ko kana ganin kai ƙoƙari, wallahi ana cewa an falle su zaka ji inna lillahi, anya ko kama abin da ya kamata. To shine abin da wannan sahabin ya ji shi ma yazo yake cewa shin akwai wani aikin da'a na nagarta? Mala Anas, da sauran karfinka, akwai wani abu na nagarta da zan iya yi ma iyayena ba'da mautihima, bayan mutuwansu? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce na'am, tabbas akwai shi. Menene shi? As-sala, as-salatu alaihima, yi musu addu'a, yi musu addu'a. As-sala ma'ana huna addu'a, an gane ko? Yi musu addu'a.
Wal istighfaru lahuma, da neman Allah ya rufe laifinsu, shine istighfari. Ga laifin amma a rufe shi yake tasiri. Wal infadhu ahdihima, da zartar da alƙawarin su su biyu, min ba'di mautihima, bayan mutuwarsu. Mahaifiyarki ne ka tana, oh, ni ko ina fata Allah ya buɗa mun wancan sanda za ta yi aure in ga ko zan iya bata a tamfa ko biyar ne gudunmuwa. Kun gane? To sai ta rasu, sai jinya ya kama ta, sai ba ta yi ba, kuma ke kin ji ta faɗa a kunninki tana so ta yi ma wancan kaza. Yana daga cikin wafa'i cikawa, sai ki ƙoƙari ki ga kin me kin cika abin da suka yi. Sannan wasilatir rahim, da sadar da zumunci, allati la tusal, irin zumuncin da baya iya saduwa illa bihi ma face da su. Wannan zumuncin da ma kila ba na jini ba kenan. Ta zauna kusa da wata sun maƙwabtaka da ita, ta kyautata mata, ta kaunace ta. Kin ga ai ba yar uwarku bace, ba danginki ba ne. Kun fahimta? To yanzu mahaifiyarki da ta rasu, duk dangin ma ba wanda ya santa kila in ba ke ba. Kila kasuwanci ne ma ya hada su kawai. Kila makwabtakan gida ne, kila makwabtakan makaranta ne. To yanzu da rasuwanta su ƴan uwanki ba su ma san akwai wance a duniya ba in ban da ke. To yanzu na daga cikin haƙƙin su ke ki rinka sada zumunci da wancan matan wanda yankewar mahaifiyarki ya janyo an manta da ita. An fahimta ko? Yace wa ikrami sadiqihima, da mene girmama abokanansu, kawan mahaifiya, kar a yanke mace, yana daga cikin inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To an gama wancan babin, babi na nawa? Babi na nawa za mu shiga? 26. Allah ya muku albarka. Shine annazafa, tsafta. Annazafa yana daga cikin guzurin da ake so musulmi yayi, shine tsafta ko? An malikin, maliki an karbo daga Malik, an Yazid daga da an Zaid ko? Daga Zaid bin Aslam, daga Malik daga Zaid bin Aslam. Anna Ata bin Yasarin, cewa tabbas Ata dan Yasarin akhbarahu, ya ba sa labari, kala yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama biyadi menene fil masjid, annabi tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya kasance yana masallaci. Fa dakhala rajulun, kwatsam sai ga wani mutum ya shigo, fa'irar ra'asi, da watsatsen gashi a yamutse, wal lihya, haka gemunsa yayi ba kyan gani, duk ya mummurɗi ya abin nan. Fa ashara ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi yadihi an akhruj, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishara da hannunsa gare shi, ukhruj, ma'ana da Allah koma je kaka canza salo ka dawo. Ka annahu ya'ani, kaman ka ce dai da ganin abin da yasa yayi masa haka alaman fita din, islah sha'r ra'sihi, yana nufin ya je ya gyatta gashin kansa, wa lihiyatihi, da gemunsa. Fa fa'ala ar-rajul, nan take ko da yake sahabbai kwakwalwarsu tana gane sako. To amma me yasa shi shigo a haka fa? Saboda kawai su duniya ba take gaban su ba. Ba take gaban su ba. Yanzu ne zaka ga wani oriflame da wani ori bala'i da waye duka. Kaga hadda mai na dubu kaza, kaza na dubu kaza, kaza na dubu kaza. Shi na ruwan sahabi. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu wata rana ya zo wucewa, sai ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune. Sai ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana haka da hannu, ku duba, yana haka. Ilaiki an, ilaiki an, tafi ki ban wuri, tafi ki ban, barni, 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 barni. Sai na Bakar ya ce shi, lima takallama laysa hunaka ahad, laysa hunaka ahad. Yace da kake magana manzo Allah halin ba kowa a nan? Sai ce duniya ne ta kawatun mun take wani mun burgewa da ado, tana neman in rungume ta hannu bibbiyu. Shine ni annabi nake kore ta, ba ita ke gabana ba, ta matsa za a tafi zuwa ga makoma ne. To shine sai na Abubakar ya shiru. Wata rana kawai sai na Abubakar yana zaune, sai aka kawo mishi ruwan mai sanyi aka sirka da zuma. In Balarabe ya haka girmamawa ne na ƙarshe a wancan lokacin, kamar ki ce an kama mutum wani juice ne mai ɗan karen tsada ga sanyi a cikin zafin sahara. Shine sai na Abubakar na karɓa, sai aka ga hannunsa ya fara karkarwa yana rawa. Sabai na duba kawai suka ga sai na Abubakar na idansa na zubar da kwalla yana kuka. Suka ce me ya faru ya Abubakar? Hankalinsa ya tashi. Ya ce gaya musu wannan hadisin abin da ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke ce ma duniya kaza. Ya ce amma yanzu ga Abubakar ne har ya samu natsuwar da zai sha ruwa da zuma mai sanyi.
Shine da ya aje ruwan kawai sai ya ce musu, to bari in gaya muku, Mus'ab dan Umair, Mus'ab dan Umair ya mutu a cikin mu, bargon da za a rufe shi babu shi. Kuma Mus'ab sanda yake da rai kafin ya musulunta, duk wani fati na iskanci da ake yi, in aka gayyaci Mus'ab bai samu zuwa ba, ya turo abokin shi, zuwan wannan abokin ya sa fati ya haɗu. Ba wai Mus'ab da kanshi ya zo ba. Fatin ko da Mus'ab ya je to ƙarshe kenan. Ko a zamanin Mus'ab bai taɓa sa riga ya maimaita ta ba kafin ya musulunta. In ya sa turare ya wuce ta wani layi a Madina, ɗayan layin sai an ji turaren Mus'ab. Annan sallallahu alaihi ya ce bai ga saurayi mai kyan gashi irin Mus'ab ba duk faɗin Makka. Mahaifiyarsa ga kuɗi ga ƙarfi, har yaƙi take ta kashe mutane, sannan kuma ga ta da kamfanonin da mazaje ke aiki tana biyan su. Tunda Mus'ab ya musulunta har ya mutu bai ƙara cin daɗi a duniya, har ya mutu baƙar wuya yake sha, har ya mutu. Kuma ya musulunta ƙasa da shekara 16. Shi aka tura shi ya je Madina a matsayin ambasada, shine ambasadan farko, shi ya wakilci Annabi a Madina kafin Annabi ya zo Madina. Kar ku tambaye ni bakar wuyar da ya sha da yanda su Khubayb bin Adi suka yi ƙoƙarin kashe shi da su Usaid kafin su musulunta. Amma Mus'ab duk shi ya musuluntar da su da ƙananan shekaru. Duk shi ya kamo su sai da ya shigo da su musulunci, su da suke neman ran shi sai gashi ya ja su zuwa aljanna. In kun ji tarihin Khubayb bin Adi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike su su je Makka ɗin nan, a hanya kafirai suka kama su suka rinka yanka su har sai da suka zo ƙarshe za su tsira Khubayb bin Adi. Suka feke itace za su tsire shi daga ƙasan shi sai ya fita ta kwakwalwarsa. Da suka ɗora shi a sama za su ɗora shi ce su taimake shi ya raka a biyu ya ma Allah ban kwana na zuwansa. Shi ne da ya zo zai sallan da ya idar ya ce musu wallahi bai cin ku ɗauka ni tsoron mutuwa nake, da na tsawaita sallan, amma kar ku ɗauka ni tsoron ku nake dan zan mutu. Shi yasa na roki Allah ne ya buɗe min hanya ga ni nan zuwa. Sannan kuma na roki Allah, suna ji yake cewa ya Allah, idan zunubi ya ja aka yi mana wannan abin, Allah ka sa aikin da aka yi mana ya zama kafaran zunubinmu. Ya ce sannan Allah kaga an kashe mu dukanmu, ni kaɗai na rage, kuma na tabbata mutanen nan za su kashe ni. Ya ce ya Allah, baƙin ciki na ya zanto saƙon annabi bai isa ba, ba wai mutuwanmu ba. Ina roƙonka Allah kai amfani da hanyar da kake sanar da annabinka, ka sanar da shi an kama mu an kashe mu, ya aiki wasu su je su yi masa aikin da addini da ya ci gaba. Abinda Khubayb bin Adi ya rinka faɗa kenan. Da suka kama shi za su tsire shi, shine yake cewa, yake baiti yake cewa walastu ubali hina uqtalu muslima ala ayi janbin kana lillahi masra'i fadhalika fi dhatin ilahi wa in yasha yubarik ala awsali salwi mumazza'i. Yace ba bakin ciki na ba ne, I don't mind dan kun kashe ni, alhalin ina cikin musulunci, babban bala'in mutu a wajen musulunci. Yace ala ayi jambin, ko ta kowane, in kun ga dama ku kifa ni ta fuska ku kashe, in kun ga dama ku yarda ni ta hagu ko ta dama ko ta baya. Yace amma makoma ta dai ga Allah take. Yace wa zalika fi zatin ila, wannan ganin daman Allah ne kuke mun haka. Wa in yasha, in kuma Allah da za ku kashe ni saboda shi ya ga dama, yubarik zai sanya albarka ala awsali salwin, akan duk wata gabata da za ku datse, dan daddatsa shi za su ya gani kuma sun faɗa. Suka ce za su yanyanka shi, suna yankan gaban shi ɗaya bayan ɗaya yana ji. Ya ce Allah zai albarka akan wannan gaban, ya so duk wanda kuka yanke sai ya yi mata albarkar da za ta sa ya shiga aljanna. Haka suka yi. Ana kashe shi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a Madina akan minbar ya ce an kashe Khubayb bin Adi. Yace sun kashe Khubayb bin Adi kuma yana wuri kaza gawan shi. Ya faɗi daidai inda yake. Ya tashi wani sahabi ya ce wane, ina jin Usama, ya ce da shi tashi ka je wuri kaza gawan Mus'ab na nan sun tsire ta, ka ciro ta ka kawo ita Madina. Sahabin ya ce na rantse da girman Allah ina zuwa na ga gawan yadda annabi ya faɗa ga ta nan. Duk wanda suka kashe a baya, duk wanda suka kashe sun rufe shi. Kun gane? Sun rufe shi saboda girmama gawan shi. Amma shi Khubayb sun bar gawan shi suna so angulu su ci saboda walakanci. Ƙarshen walakancin da ake a jahiliya shine an kashe mutum a bar gawa angulu su ci gawan shi. To shine annabi ya ce ai sauri kafin ya rufe ya je a ɗauko gawa a kawo mishi. Shine sahabin ya tafi. Ya ce na rantse da Allah ina zuwa na gan shi yadda annabi ya faɗa. Na taka na hau zan kwance shi na ji ƙara a bayana. Ban kai ga riƙe shi ba na ji ƙara ce na juyo in ga wane ne. Ya ce kan in koma na nemi gawon ku bai na rasa gaba ɗaya. Ya ce a nan ne hankali na ya tashi.
Annabi ya ce gawa tana wuri kaza, kuma in kawo ta, kuma yanzu ban ganta ba, me zan je in gaya ma annabi? Yace na koma Madina jikina yayi sanyi. Ni ne na shiga Madina, ya ce ban da lakka. Yace ina haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dariya. Yace na tura ka ne kaga darajar shi, mala'iku ne suka ɗauke shi. Yace tun kan ummai magana annabi ya ban amsa. To wannan Khubayb ɗin Mus'ab shi ya musuluntar da shi. An gane? Karatun namu kaman ba zai sauri ba, amma dai jin karatun a jika ai shine karatu. Ko ba haka ba? Ko da haka gobe dai za mu gama insha Allah. So shine sai yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ya je ya me? Ya gyara. Na faɗi wannan ne ka samu kafan sukan sahabi. Kun banci magana? Kar wani ya ce ba su tsafta sai ka a ƙaryanka. Wallahi sun fi ka tsafta. Wata tsafta ma ta fita imani da zuciya. Zuciyar da Allah ce radiyallahu anhu, billahi allazi ku kwala duk wani cosmetics ɗin ku gaba da shi, mu mun kusan sahabi. Ko ba shi kenan ba? In sahabbai suna shigan da ɗan duniya a yau za su ce musu ɗan dukununu, wallahi ni ne na farko ɗan dukununu. Na rantse da Allah, saboda mu muna son sahabbai fiye da uwayenmu. Saboda su ne ai Allah ya amfani da su ya kawo rahama gare mu. Ko ba haka ba ne? Yawwa. Allah ya ƙara yadda a gare su. To shine sai ce sai ya ka'annahu ya'ni islahu sha'rihi ra'sihi. Kamar yana nufi je gyara gashin kansa, wale ya tuhu da gemun sa, fa fa'ala ar-rajul, sai ko wannan mutumin. Kun ga na an ce ar-rajul ya nuna ma kaman balaraban kauye ne, ba a san shi ba. Dan inda Huzaifa ne ko Abdurrahman ko Abdullah ko waye da duk an faɗi sunan su. Thumma raja, ba maki ma zo daga kauye ne, wahala tafiya ne. Thumma raja'a, sai gashi ya dawo, fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gan shi fes fes sai ya ce alaysa hadha khairun, ashe wannan shigar taka ta yanzu bai fi alkhairi ba min ya'ti ahadukum, fiye da a ce ɗayan ku ya zo sa'irar ra'asi da kansa biji-biji duk ya mummurde, ka annahu shaytanun, kai ka ce kan shaytan ne mara tsafta. Shi shaytan dama din da kazanta yake nan yake ko. Rawahu Malik, Imam Malik ya ruwaito. Malik ce hadisi na nawa? Na biyu a ƙarƙashin babin. An Jabir, an karbo daga Jabir dan Abdullahi kala yake cewa atana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama za'iran fi manzilina. Manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi atana ya zo mana za'iran, yana mai matsayin ziyara, ya kawo mana ziyara fi manzilina a gidanmu. Fara'a rajulan, sai ya ga wani mutum, menene sha'ifan ko mai watsatsin gashi dunkulan irin ya bar gashin shi babu kula. Faƙala sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce alama amma kana yajidu hadha ma yuskinu bihi ra'suhu, wai wannan bai samu abin da zai aske, asikin shine aska ko kama a ce ma yuskinu shine abin da zai aske gashin sa ne da shi. Wa ra'a rajulan alaihi thiyabun wasikhatun, sannan kuma ana nan bayan ya ga wancan da tarin gashi mara kyan gani da tsafta, sai kuma wara'a sai ya ƙara ganin rajulan wani mutumin nan daban, shi kuma ya yake alaihi thiyabun, a jikinsa akwai wata riga wasikhatun wanda duk tayi kula ta manda, duk tayi jirwayi da datti. Fa qala sai ce alama yajidu hadha ma yaksulu bihi thawbu, shi kuma wannan bai samu abin da zai wanke rigarsa ba ne da shi. Kun ga dai babu yana magana akan menene tsafta, ma'ana abu ne mai kyau ko? To yana da kyau yin tsafta ko, amma kakale-kakale shi ne abin da ba a so. Yanzu ba da ku ne jiya muka ga wasu mata ba nake tambayan ku fenti suka yi, ko ba haka ba ne? Me kuka ce mu? Kuka ce hoda ne, ka ce hoda ma wani iri ne aran ma? Me mai? Wallahi wasu mata muka gani, kai ne da gani ka san ba larabawa ba ne. Amma ko yana shiga matsala. Akwai makarantar da aka yi saukan ɗalibai a SMC, wallahi ina wurin, sai wani mahaifi ya zo zai ɗauki ɗaya, ina ga an tashi mahaifinta ne zo, sai aika ƙaninta ya ce je ya kira ta su tafi. Da ƙanin ya shiga hall ɗin, sai ya juyo, sai ni ya ce baba duk sun zama farare. Ban gane ta ba wallahi. Ka ya ce baba ban gane ta ba, duk sun zama farare. Baba ya ce ban gane bai ce zo ka gansu duk sun ɗan makarantar duka farare ne yau. Sai zai maganan bleaching ma a gaba zai kawo hadisin shi.
Allah ba daidai ni na tattauna da likitan ido, ya ce yana cutar da idanuwan mace. Ya ce yana cutarwa ƙwarai da gaske. Da shi da ruwan sanyi da duk suna janyo ciwon ido. Ya bai da amfani. Kun san zafi, cutan da zafi ke sawa cuta ne da ake iya gane shi. To shi kuma sanyi illan shi yawo yake, zai ta taba organs ne. In je taba kafa, ana ciwon kafa sai ka ji ya tafi baya. Ana zuwa baya sai ka ji mutum ya ce duk kafaɗin shi, ƙirjin shi na sarawa. Ba nauyi, yana tari, yana ganin jini. Sanyi kenan, bala'in shi na da yawa. Bai da wani burgewa sanyi. Ba ku iyayen da suke ko haihuwan nan, duk da dai an ce jego a bar wankan jego kaza da sauransu, amma ku ga suna nisanta mu'amala da sanyi sosai, sai ka ga ta tsufa kyarkyar abinta. An yanzu da dawala 40 sai dai haƙuri. Sai ka ga mutum mun ta kwarkwashi, fatan can ya tattare, kashin can ya buɗe, sai dai haƙuri kawai. Allah ya kyauta. Babi na nawa? 27. Yanzu mun samu tsafta ko? Allah ta'ala yana son tsafta. Adabul akli wa shurb, ladibban ci da sha. Wannan babu shi abin da zai magana akai kenan. Malaka na Aisha ta an karbo daga Nana Aisha qalat take cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'kulu ta'aman fi sittati nafarin min ashabihi. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sabata gare shi ya kasance ya'kulu ta'aman, yana cin abinci, fi sittati nafarin, a cikin mutane shida, min ashabihi, daga cikin sahabbansa. Idan kuka hada hadisin nan da wancan hadisin da Hafsa ta aiko da abinci ta turo aka tunkuda abincin, me kuke fahimta? Gida annabi ba ruwa. Kun fahimci magana? Gidansa kullum ana girki. Sannan kuma me kuke fahimta na biyu? Matan shi na da haƙuri. Mata ba su da haƙuri akan soke ɗaura. Mace ta gama girki sai ce kaka ce su wani fa suna hanya za su wuce, da Allah a dafa musu ko kaza ne. Tana dan Allah ko za ka siyo musu a restaurant, yanzu za ta ce ma hakan, ta san kana da hali. Wata ne kuma ce to kai dai ke ce fa nan su zo su cinye, gobe kai za ka siyo wani. Kai ma gobe. An samu matsala. Na'am? In da ta yi ko? Haka ne. Gaskiya mai sauƙi ne. To amma kun san abin da ke cutar da mata wannan da ba su sani ba? Wallahi kuna tura mazan ku su yi tunani akan wata mace. Kai tsaye dole su nemo wanda za su ga za ta taimaki rayuwarsu. Shine matsalan. Babu illa, ai na gaya muku lokacin da aka zo hukuncin mace ta hana mijinta kanta. Kai tsaye abin da take gaya mai, je ka nemo wata a waje ne. Ko kuma je ka kawo wata wanda ni tema abin da ba zan iya ba. Shine saƙon da ake isarwa. To yana da matsala. Duk darajar mace ba ta kai na Fatima ba, in dai ba mata annabi ba ce. Lokacin da na Fatima, sai na Ali mutum ne mai yawan mutane, yadda kaga annabi shi ma haka yake da yawan jama'a. To da ta gama kaza hidiman sai yana mata yawa, sai yana mata yawa. Sai ta ce, sai yake ce mata ko dai za mu je wurin manzon Allah ne, shi da kanshi ma ya kawo shawara. Yace ko dai zaki aika gida ne idan akwai baiwa annabi ya bayar a gidan nan ta taya ki aiki. Ta ce haka za a yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to tunda haka ne ki je ina zuwa. Tana zuwa sai ya zo ya same ta ita da Sayyidina Aliyu. Sai ce in kun zo kwanciya bacci ku ce subhanallah 35, kuma ku riƙe wannan. Alhamdulillah 35, nawa kenan? 70. A subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34, ya cika 100. Kun gane ko? Yace ki faɗi wannan in kun zo kwanciya ke da mijinki ya fi muku alkhairi fiye da in baki bai wadda za ta yi miki aiki a gida. Ma'ana waɗannan za su yi miki aikin duniya da lahira. To kuma sai ku riki wannan. Kun gane ko? Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam kuma da ya gan suna kwance sun ja mayafi sai ce ka to ba kuma fata shi ku yi nafila ba. Kun san me suka ce mishi? Sai na Ali ya ce to ran mu daina hannun Allah da in ya so an jima sai mu tashi. Ma'ana sallah ba ta samu yanzu ba. Suka ce ranmu na hannun Allah in ya so za mu tashi mai kiyamun lai. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya yana buga cinyan shi. Yana ce wa kana al-insanu aktsara shay'in jadala. Oh yaran zamani. Ina cewa ku tashi ku yi sallah gaba na kana ga mun wai kwanciyar ku za ku yi sai an jima kila kun tashi. Kun fahimci magana? Yawwa. Allah ya kara yadda a gare su. Tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cin abinci a cikin mutane shida cikin sahabbansa har da su bakwai kenan.
Wato duk mai badawa fa bai rasawa. Kun fahimta? In kana so ka samu ka ba da. Allah ya ji kan wata baiwa Allah a Zariya, tsohuwa ce sosai, wanda na gaya muku ta mutu da kalmar shahadan nan. Ita ce take cewa ku rinka ungo domin shi ya buɗe ƙofar aljanna. Wai ku rinka ungo, ungo, ungo. Wani mutum ke gaya mun shi ma mahaifiyarsa ya Zariya ce. In ya je ce zan kai a tamfa zan ba ta kuɗi duk sati, ya ce sai na je ne mata kyautan ban mamaki. Sai na je ne mata kyauta. Kamar hadari. Ko mota ne? To, yawa so shine ya ce, amma duk da haka in zan fita sai ta ce min ina siga. Ya ce yanzu duk sati zan je sai na auni siga na kai. Kun san dalili? Ta ce duk safen duniya kowa zai zo da kokon shi ba siga, a ce baba, sai ta ɗiba ta zuba mutum. Ita wannan abin shi ke burge ta a duniya. Ta ce kar ka sa in yi abin kunya, ce menene shi, a zo mana babu siga da na shan koko da safe. Yasa suke nagarta, mu ga mu nan ga tarin ilimin sai uban rowa. Wani ma ka kira shi a waya da ka ƙara kira zai ɗauka roƙon shi za ka yi. Shi yasa mun kaga mun ce kai to addini muka ce kai ma mu kan mun gode ma Allah. Ko da dako za mu kai labari insha Allah. Kan da Allah ya bashi Qur'ani ba zai walakanta ba ko? To shikenan tace fa jaa arabiyun, sai wani balaraban kauye zo. To Allah ya sa kar a kwaba ta. Dan kaji an ce jaa arabiyun, balaraban kauyen da ya zo to da matsala. Sai dai wani ikon Allah kuma in mai hankali ne shikenan. Fa akalahu biluqmataini, to kun gani ko? Fa akalahu, sai shi ya zauna, ba ya zagan suna ci abinci su bakwai ba, to shi yana zuwa fa akala biluqmataini, sai rinka yin bibbiyu kawai. In dan wake ne ana ɗaukar ɗaiɗaya, shi ya rinka haɗa biyu kawai yana dannawa mutumin naka. Yana da gaskiya can kandagas yake ci, ya zaga mai maiko ba dole ya ci da yawa ba. Akwai wani ba Allah badara Allah ji kanshi da rahama, aka ce da shi Baba Sadi ga tuwon shin ga jalof makaho ne zai gani. Yace wace iri ne? Aka ce da nama da kaza. Sai ce to banda ita wanne ne ke gaba? Kace akwai tuwon shinkafa, akwai sakwara da sallah ne. Sai ce sai wanne? Aka ce to sai ga naman kaza kuma nan. Sai ce to dawo da na ƙarshen farko. Yace samun hannuna a cikin shi. Yace saboda shi mukan daɗe ba mu haɗu ba. Yace Mahmud ba ni wanda mukan jima ba mu haɗu da shi ba. Da ya gama cin naman kaza ya ce wanne ke bin shi? Aka ce sai kaza da kaza. Ce to wancan ne dai muka jima ba a haɗu ba, kuma ƙauye zan koma, dawo da shi gaba. Ya rasu, Allah ji kanshi da rahama. Baba Sadi muke ce mishi. To sai rinka ci abinci da loma biyu irin wannan ne wani an zo za a ci dan wake kashe wuta. Kai sai da aka gama suka ce mishi kai haƙuri mu fa mun rinka ɗaukan bibbiyu, tunanin sun cuce shi. Kun san me ya ce musu? Sai ce an ya ɗauka dambu muke ci. Kun gane me yake nufi? Ma'ana shi damƙa ya dinga yana cusa. In kuna jin kun ci biyu kun cuce ni, to ni bakwai shida na rinka danna. Yace ku kwantar da hankalin ku, ni na yi tsammanin ma dambu muke ci. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gan shi yana afa bibbiyu malam. Sai ce da shi amma annahu law kana qala. Me yake cewa ba na dubban ci abinci da abin sha ba? To ga darasin da annabi ke so mu ɗauka. Sai ce amma kun ga wannan mutumin, innahu yanda al'amarin yake shine law kana qala, da a ce da ya zo ci abincin nan ya dinga hadama haka, da a ce bai gaggawa ba ya ce bismillah, ya ambaci sunan Allah, lakafakum, da ya wadatar da ku abincin. Ma'ana zuwan da yayi ya dinga auna ba bismillah, gashi an cinye kuma ba koshi ba. Fa idza akala ahadukum, da haka ku sani duk lokacin da ɗayan ku zai tashi cin abinci, ta'aman zai ci abinci, falyakul bismillah, to ya ce da sunan Allah. Fa in nasiya, in wani dalili ya sa kin manta ko ka manta ba kai bismillah ba, an ya kula bismillah fi awwalihi, bai faɗa haka a farko ba, falyaqul, to ya ce bismillah fi awwalihi wa akhirihi, to ya ce muna ina ci da sunan Allah a farko da ƙarshe, in kin manta kenan baki a farko ba. Sheikh Ibn Fodi, Allah ji kansa da rahama, Usman bin Fodi, shi da aka zo aka ce Sheikh menene hukuncin mutumin da ya manta ya fara ci abinci bai bismillah ba? Yace sai yayi sanda ya tuna ya ce bismillah. Aka ce in yayi loma ta biyu fa, loman farko ne ya manta bai ce sai yayi. To in ya manta a na biyu fa ya zai yi, har yayi biyu bai tuna bai ce sai yayi a ta biyu. Yace in yayi, aka ce to in ya kai loma uku fa, ya ce shi ma sai yayi. Aka ce to in ya kai na huɗu bai ce wai loma nawa nake kosar da musulmi? Kuna nufin da musulmin da zai loma huɗu bai tashi ba?
Kar a taɓa. Ƙala Umar bin ya zo ya ga dining table a yau. Kila da abin Fodi zai da ya ga dining table zai ce ma haza. Tambaya zai ce me wannan? Maktab ne na research da karatu? Ya ce ina matattaran kayan shadda ne. Dukkan shi shadda za a juye shi. Ya Allah. Wallahi jama'a, mutum ya aikin kabari kawai. Duniyan nan ka neme ta, yana da kyau ka neme ta da gaske, amma kakka yadda ta ma tasiri a rai. Kakka yadda ta zama takalan zuwa can kawai. In ba ka ba sai ta kar mutum. Qala Umar bin Abi Salamata, Umar dan Abi Salama yake cewa kuntu gulaman, na kasance ina ƙaramin yaro wanda ban fahimtar komai, fi hijirin Nabi sallallahu alaihi wasallam, asasan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga yara ma na son gidan shi. Ya nuna akwai rahama a wurin ko? Mutumin da kaga yara na tsoron shi, talakawa na gudun shi, yadda ake ganin kirkin shi da wuyan yana da kirki. Dan duk mutumin da yake da nagarta zaka ga da yara da talakawa ba su guje masa. Kusan kullun za ku ga suna cancirundo da wanda ma zai zo ya bakanta maka. Wani zaka bashi kuma an jima zai dawo, kuma ya san kai ma rarrafe kake ka miƙo mai kuma zai dawo. To amma yana da daɗi su zo su yi ma jana'iza wata ran. Ko ba ku gane ba, saboda irin su suna da ƙarancin cin haram, ba su ma ganta ba balle su iya cinta. Kun gane? Eh. Duk mutumin da ke gudun talakawa to yana cikin matsala gaskiya. Allah kar ka ba mu arzikin da za mu guji talaka. Yace na kasance yaro a sasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa kanat yadi yatishu fi sa'a fi safhati. Waye zai iya tuna ina muka karanta hadisin nan? A ina? A tarbiya da yake ko mutan kurmin mashi ba mu daɗe da yi ba, gaskiya ne. Ko da ba za ku tuna ba ko mun daɗe da yin shi. Yace sai hannuna kasance yana yawo a cikin ƙwarya a ƙwaryan abinci. Yace an ka abinci sai in gutsari can, in gutsari can, in gutsari nan. Kun san ɗabi'an yaro ko? Da wuya kaga yaron da ya taso bai wannan, sai dai a gyara mishi. Fa qala li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, ya gulam, ya kai yaro, sammillah, ka ce bismillah da farko tukuna ma dai kafin ka fara ci. Sannan in zaka ci din, wa kul bi yaminik, ka ci da hannunka na dama. Wa kul mimma yalika, sannan ka ci gabanka, kar ka rinka kalle kalle kana rakito nan rakito can. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ruwaito. Hadisi nan ku an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo hadisin daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi yake cewa la ya'kul ahadakum bi yaminihi, lalle ɗayan ku ya rinka cin abinci da hannunsa na dama, wal yashrab bi yaminihi, haka nan ya sha abin sha da hannun damansa, wal ya'khudh bi yaminihi, idan ya tashi karɓan abu an miko masa ya karɓa da hannunsa na dama. Ku koya ma yaran ku wannan ƙwarai da gaske. Wal yu'ti bi yaminihi, haka nan in shi zai mika ya mika da hannun dama. Wai ko me yasa Allah sallallahu alaihi wasallam yake mana wannan gargaɗi? Fa inna shaytana, domin shi shaydan ya kulu bi shimalihi, yana ci da hannunsa na hagu ne, wa yashrabu bi shimalihi, kuma yana sha da hannun hagu, wa yu'ti bi shimalihi, yana bayarwa da hannun hagu, wa ya'khudhu bi shimalihi, kuma yana karɓa da hannun hagu. Kenan mai karɓa da hannun hagu ya ba da da hannun hagu, ya ci da hannun hagu, yana koyi da wane ne ne? To kake bar ƴaƴanki su zama haka, ko da hagu ne ɗabi'a su, ki juya musu su koma dama. Ba ku ga a kabari da gefen dama ake kwantar da mu ba? Allah ka ba mu littafin mu da dama. Abu na huɗu shine an Ibn Abbas, hadisi na huɗu an karbo daga Abdullahi dan Abbas ƙarƙashin wannan babi. Qala yake cewa lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yanfukhu fi ta'amin. Annabi sallallahu alaihi ya kasance yana yin tofi ko busa a cikin abinci ba. Da ake cewa ba kyau hura abinci, to ga hadisin shi. Ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam baya hura abinci. Da kar ummanta, insha Allah gobe a tuna min maganan photocopy din littattafan nan, domin daga juma'a mai zuwa karatu ba kama hannun yaro insha Allah. An gane ko? Amma ban gama littafin nan ba za mu saka shi ba, littafin Allah da dai gobe za a gama. Sannu da makara. Yau yara ba su makara ba, kekin makara. Ko maman Khalil. A Kabala mu ma ai daga Kabalan ga 'yan kurmin mashi ma sun zo da wuri.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana hura abinci ba, wala sharabin, haka nan bai hura abin sha da bakin shi. A likitance ma sun ce yana da matsala. Akwai masu karatun likitanci ko? Maryam Mansur ce anti, haka ne ko? Da gaske ne? To, yayin nan sun faɗa ɗaliban lafiyan. Ki shirya mun buɗe asibitin Mu'azu, insha Allah nan za ku yi aiki. Malama kin ji ni ko? A gaya ma baban da tun yanzu mun yi bukin. Da aka ka kai mana ita nesa. Wala ya tanaffasu fil ina, haka na Annabi sallallahu alaihi wasallam bai numfashi a cikin ruwa a ƙwarya. In ya daga abu zai sha bai numfashi a cikin sa. In kin daga kina sha kika ji zaki numfashi sai ki cire. Ko? Yawwa. Rawahu Ibn Majah. Babi na nawa? 28. Ga babin da sai ya taba kowa in ba wanda Allah ya tsare ba. Al-ihsanu ila al-jiran, kyautatawa zuwa ga makwabta. Kyautata ma makwabci. Kun ga wannan Zadul Muslimun ne fa ko? Ya tashi daga muslima yanzu, kun kula? Sai dai kuma su suna da riko da gori ne, shi yasa aka fi da su. Kai namiji fada kake kai gaba kawai kace dan Allah ku fita harkan shi, ka ƙara kula shi ko ma waye. Ko ba haka ba ne? Amma ita kam sai ta ce ba Allah kai mu sai ta ga, sai mun ga bayanta. Ta za ta riko, namiji bai cika riko ba. Hadisi na farko malai ana bi Shuraih al-Khuzai ko? Radiyallahu anhu, an Abi Shuraih ko? An Abi Shuraih al-Khuzai radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, ya ce manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya sai yana da gaskiyan imani da Allah da rana ta ƙarshe, ma'ana yana da imani da Allah, ma'ana yana ya da gaske yana neman lada a wurin Allah, shine ma'anan yu'minu billahi. Kun gane? Ma'ana yahtasibul ajr min Allah. Duk wanda ya san da gaske yana neman lada a wurin Allah, wal yawmil akhir, kuma yana so ya samu kyakkyawar sakamako a rana na ƙarshe, shine ma'anan hadisin. In dai wannan biyun da gaske ne, falyuhsin ila jarihi, to a tar da shi yana kyautata ma makwabcinsa. Me ya kyautata mishi? In ya zalunce ka kai masa nasiha. In shi ya hana ka haƙƙinka, kai ka bashi nashi haƙƙin. Kai in ya zamto ba za ka iya haƙuri ba, kira shi ko ku haɗu kai mai faɗa tatas, ka san ka huta abin da ke ranka, amma an jima kuma ka aika mai da abu in kana da shi. An fahimci magana? Ni dai wannan na daga cikin ɗabi'ar da na ɗauka na gana huta a duniya. Ni kun gani nan ban da wani wanda nake gaba da shi. Ba wani wanda nake gaba da shi. Kawai in na ga ka ƙure ni zan buɗe ma kawai mu yi ta ta ƙare. Ko mu gane ba, amma an jima in na ga maslaha in same ka, zan je in same ka mu yi ta ta ƙare. Kuma ko ba mu gama rikici ba zan iya zuwa ma magana. Kuma an jima za mu yi rikici da kai. A to ba shikenan ba. Kun san dalilin haka ne? In ka dinga tara damuwa a ranka sai jinin ka ya hau. Sai ka hau. Shi yasa ni da wuya ka ganin cikin damuwa, ko na shiga wallahi da wuya in daɗe. Saboda sai na nemi me zan yi kawai in kauda shi in wuce wurin. In abin da na ga kawai ba zai taba karewa ba ne sai in yanke in huta. In yadda ƙwallon mangwaron huta da kuda. Da ita rikici ana bala'i. Ko ba shi kenan ba. Allah dai sa mu dace. Wato ba daɗi ne yau wani ya mutu a ce kana gaba da shi, alaka ji a ranka. Ni da an ce wani ya rasu abin da nake tunawa akwai haƙƙin shi a kaina. In ba wani haƙƙin shi ko kuɗi ko bashi ko kaza, to sai in ji 50% damuwa na ya tafi. Sannan na biyu sai in tuna ya alaƙa ta da shi. Ya alaƙa ta da shi. So wannan in ka zo ka kullaci wani yau kawai sai ka ji kwatsam ya tsinke kabari, dan Allah za ka ji a ranka. Ko ba bakin cewa wani mu yafi juna babu ba. Lokacin da wani malamin mu ya rasu mun gama mai wankan gawa, akwai da ta shigo tana wai roƙon gawan gafara. Abu dan Allah kaza. Wani shek ya ce ki haƙuri kawai je ki nemi gafaran Allah, wannan wallahi kila da sallanki da azumin ki za a biya shi. Sharrin nata ya wuce iyaka. Allah ya kyautata ƙarshen mu. Hadisi na nawa? Na biyu, an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu qala, Abdullah dan Umar yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi yake cewa, menene min khairil jiran, ko haka ne? Ya goge wurin? Sai na tsammanin dai hakan ne.
Za mu bincika insha Allah. Yana daga cikin alkhairin maƙwabtaka, yana daga cikin mafi alkhairin makwabci inda Allah, a wurin Allah, khairuhum li jarihi, wanda ya zamto mai alkhairi ga makwabcinsa. Yana daga cikin mutum makwabci mai alkhairi, mutum ya zamto yana da alkhairi zuwa ga makwabcinsa. Hadisi na uku, an Abi Shuraihin ko? An karɓo daga Abu Shuraih, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce, wallahi la yu'min, ina rantsuwa da Allah ba shi da cikakken imani. Wallahi la yu'min, ina ƙara muku rantsuwa karo na biyu da Allah ba fa shi da cikakken imani. Wallahi la yu'min, ina muku rantsuwa da Allah karo na uku, ba shi da cikakken imani. Ƙila sai aka ce man ya Rasulullah, hankali ya tashi. Wane ne wannan ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Ƙala sai ya ce alladhi la ya'manu jarahu bawa'iqa, shine duk mutumin da makwabcinsa bai da natsuwa akan sharrorinsa, bawa'iqa wa ay shururahu. Duk mutumin da ke da tsoron kai hanya kazan nan ko ba wance ba ne. Kun fahimci maganar? Hadari ne? To nan za a tsaya koko mu gama babin to ko? Hadisi na huɗu, an Abi Hurairah ta qala, daga Abi Hurairah Allah ya kara yadda a gare shi yake cewa qala rajulun, na'am, shuru, okay, bawa'iqahu ya ma fasara yana ga ƙasa ai kama, eh gashi nan shine can ƙarshen shafin ya ce shururahu ko shine sharrorinsa. Na gaya muku wata magana, zalunci bai da kyau, amma in za a ruwaito an yi zalunci gara a ce ke aka zalunta. Kun gane? Zalunci bai da kyau, amma in har za a ce an yi zalunci ya fi sauƙi a ce kai aka zalunta akan kai ne kai zalunci. Allah ka kare ka a zalunce mu, kuma ma Allah kar ka sa mu zalunci wasu. Allah kar ka sa mu je lahira da haƙin wani akan mu. Abu na huɗu, an Abi Huraira ta kala, Abi Huraira yake cewa qala rajulun, wani mutum ya ce ya Rasulullahi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, inna fulanata yuzkaru min kathrati salatiha, inna fulanata, lallai wance wata mata, ya ambaci sunan wata, yuzkaru min kathrati salatiha, yana daga cikin abin da ake yawan faɗi shine yawan sallanta, ana ambatanta da yawan sallah. Ya manza Allah, wance ɗin nan na gida kaza, wance ana shaidanta da yawan sallah. Wasiyamiha, ana mata shaida da yawan azumi, a ta shaidu da wannan. Wa sadaqatiha, haka nan tana da yawan kyauta da sadaka ya manzan Allah. Ghaira annaha tu'di jiranaha, sai dai abin da yasa muka gaya ma kila ko da abin da zaka yi shine tana yawan cutar da makwabtanta. Bilisani ha, da bakinta, ai karuwa ce wallahi, ta yi tsiya an koro ta, ba ku ga kuna ganin ta kwana biya unguwa ba, Allah kaɗai san me ta. Wannan zanin ma haka ta rinka cewa wance ta kawo kaza, wance ta kawo kaza, su ce a ba da sadakan marayu, duk zannuwa suke siya, ka gansu sai kiba suke. Ko ba ku sani ba? Zai yi mana. Kai, da ba lahira da an sha kallo. Na yi postin ɗin wani abu na marayu wata rana a Facebook, kawai sai wani ya ce, ni ko ban ga abu ba a cikin duk abin da kuka yi sai kun zo kun sa a Facebook na alkhairi, dan me za ku zo ku rubuta ku sa a Facebook kayi aikin alkhairi, wannan ba dan Allah ba. Sai na ce mishi, to gaggawa me kake gabar ya je lahiran mana. Ko ba shi kenan ba, da ba sai kai hanzari kai gaggawa ba, tunda ka ce ba dan Allah ba ne ba sai ka bari a je lahira ba. Kun fahimci magana? Da kaza da kaza. To shine ban sha'awa sai zo ce dan Allah ku yafe mun. Ne mai bayani. Na ce mishi yanzu wanda ya kawo na abu ya kaza sai ya ga abin da ya kawo kuma ya ga ga inda aka kai shi. Gobe in biyar ya ba zai iya ba da 10. Ko ba ku san da haka ba. Sannan ko mun gode ma Allah yanzu ba mun aikin ruwan nan da zafi ba, da na je Gombe da Sheikh Musa Adam mai hula yi mun tambaya a wurin muhadarar da na yi anguwarsu, masallaci ma bai ɗaukan mutanen da suke wurin. Muna gama sai wani mutum zai same shi ya ce dan Allah ya roƙe ni in tsara musu project ɗin raba ruwan nan aika musu Gombe. Za su yi a Gombe, shi kuma ya alƙawarin daga miliyan 1 ko nawa ne zai ba da kuɗi za a yi. Ina itikafi wani mun message ya ce malam aikin ruwan nan da kuke ya sa ni yanzu fi sabilillah zan gina gidan fiyo wata dan ciyar da shayar da mutane. To shi kuma ya ce da aikin banza.
Ban zani ba ko a ɗakin matanmu yake so ne. Kuma zagin da za a yi mana ba mu nuna ba ya fi yayi dubun wancan wannan yake. To amma shi daga baya zo ce da Allah in ce ma ƴan Mu'az ya fe mishi, ya muna na musu zato. Amma wallahi yanzu ya fahimta. Kai daga abin da ya sa ni makara ban shigo nan da wuri ba, kun je zo roƙana zai shiga cikin Mu'az bin Jabal, kuma zagin ne da aka yi mana ya sa shi ya gamsu da abin da ake. To wani ya zo ya ce mun zage ku, nace kuma mun yafe maka. Ba shi kenan ba. Akwai wanda ya zo ya ce mun malam mun zage ku wallahi, nace kuma mun yafe ma. Su masu yi ka gaya musu in za su yi ta dubu mu mun yafe kan ayi ma. Kai wanda zai zage mu gaba ma ya zaga mun yafe. Kana lokacin rama zagi ne? Ko mu muna da lokacin zagi ne? Ko muna da hannun zagin jama'a ne da bakin zagi? Hadisi za mu karanta, an yi ma ka ɗauka, an bai ma ka matsa, sunna dai wallahi ko ita ko a mutu. Mu kam dai ba za mu daina sunna ba. In ka ga mun maka kai da mu, in bai maka kai sabo wanda ya ma mana. Ai ba dole ne sai kai da mu ba ko? Allah ya shirye da mu baki ɗaya, ya kuma yafe mana laifukan mu. To da aka gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam wannan, aka ce tana gaira annaha tu'di jiranaha, sai dai tana cutar da makwabtanta bilisani hada harshenta. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hiya fin nari, yar wuta ce ita. Amma an faɗi nagartanta guda nawa? Na farko yawan sallah, na biyu, na uku sadaka. Dukkan kowane ɗaya yana kai mutum aljanna. Farko abin da za a hisabi sallah ne. Kun gane ko? Azumi kuwa garkuwa ne ma Allah ya ce duk abin da mutum yayi ana saka mai, azumi ne ke sakawa. Yace duk wanda ya azumi rana ɗaya domin Allah sai na nisanta fuskarsa da wuta tafiyar shekara 70,000. Allah ka yafe mana. Wannan hadisin Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo a cikin Sahihu Targhib kuma ya ce hadisi ne ingantacce. Hadisi na biyar wanda za mu tsaya kan shi ko? Saboda hadari. Qala al-Miqdad, haka ne? Ku za ku iya tsaya mu ci gaba da ku idan ba ku abin nan, ko kuma inda muka tsaya nan kurbin ma shi kama muku. Insha Allah. Qala al-Miqdad, Miqdad bin al-Aswad yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya faɗa li ashabihi ga sahabban sai da aka ce da yani haka ne. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya faɗa li ashabihi ga sahabbansa, ma taquluna fi zina, me za ku ce game da al'amarin zina? Qalu, sai suka ce haramahu Allah, Allah ya haramta shi ila yawmil qiyamah, har ranar qiyama. Saboda da ana auren mutu'a ko sai zo ya hana. Qala fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li ashabihi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su to ku sani li an yazniya ar-rajulu, mutun yayi zina bi asharati niswa da mata 10, aisara, inda da sauƙi, babu saukin, amma inda da sauƙi to da yafi sauƙi alaihi a gare shi mai an yuzniya bimra'ati jarihi, akan yayi zina da matan makwabcinsa. Qala fa qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa mata quluna fi sarqati, me za ku ce game da sata? Qalu, sai sabai suka ce harrama Allah, Allah ya haramta sata, wa rasulahu, haka nan manzo Allah ya haramta, fa hiya haramun, dan haka manzo Allah mu muna ganin sata haramun ne. Qala, sai ya ce li an yasriqa ar-rajulu, sata bai da alkhairi, amma namiji yayi sata min asharati abiyatin, a gidaje guda 10, aisar, inda da sauƙi, babu saukin, amma sausaucin azaban ya dan fi sauƙi alaihi akansa an yusrika min jarihi, fiye da yamma makwabcinsa sata, ko da kuwa butan alola ne. Nan ne za mu tsaya? Insha Allah sai mu tashi babi na nawa? 39, 29 ko? Allah da gobe dai ko ba mu gama ba za mu ci ƙarfin shi. Insha Allah. Ko? Wani hadisin ne sai kaga kana so a wuce, amma ko sai kaga dai sai an yi bayani akan shi. Darasin mu na nawa ne za mu tashi? A'a, darasi ba babi ba. Babi darasi na 9 ko? Insha Allah. To, Allah ya datar da mu. Shikenan ko? Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allah gobe za mu littafan nan guda uku da na nuna muku a kakkaɓe mu waɗancan da muke yi kura.
Na fara tunanin kila mu sa kwana 2 ne na karatunmu a nan, kila mu ƙara ɗaya. In za mu ƙara ɗaya, za mu raba littafan gida biyu. Inda mun zo za mu yi shawara, in kuma ba za mu ƙara ba shikenan, sai mu bar waɗancan ɗin, mu biyo ana gama aƙida ana saka waɗancan a ciki. An gane ko? Assalamu alaikum.